Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Tawa Soyayyar kashi na 22. A ruɗe shiga ɗakin, duk suka rufa masa baya, yanayin kwanciyarta kaɗai ya kalla gabansa ya kuma faɗuwa. Da sauri ya ƙarasa ta ya juya ta kana ya shiga jijjiga ta yana kiran, "Ke, ki buɗe idonki, ki buɗe idonki mana." Sai dai Afiya ba ta san yanayi ba don tuni ta yi nisa da duniyarsa. Amal ce ta kalle shi ganin duk ya ruɗe ta ce kamar fa suma ta yi. Da sauri duk suka kalle ta kafin kuma Hajiya Kaka ta fita da gudu-gudu sauri-sauri daga ɗakin. Jim kaɗan ta dawo da ruwa a hannunta cikin kofi ta miƙa masa. Kwantar da ita ya ɗebi ruwan ya shiga shafa mata a fuska, sai dai babu ko alamar za ta motsa. Bai yi wani tunani ba ya juye mata ragowar gaba ɗaya a jiki. Sanyin da ya ratsa ta ya sa ta fusgo numfashi a wahale kamar mai cutar asma. Hamdala suka yi gaba ɗaya, sai dai ba su rufe baki ba ta kuma sumewa. A taƙaice dai suma Afiya uku kafin a samu ta zauna, sai dai ba ta hayyacinta don ko idanunta a birkice suke, ga kuma numfashinta da take ɗaya-ɗaya. Ranar da yi sallar shi a gida suka yi suna idarwa ya fito ya samo a daidaita sahu bisa umarnin Hajiya Kaka, a ciki suka ɗauke ta sai asibiti, shi da Hajiya Kaka ne a tare da ita, aka bar Amal jiran gida. Ɗakin Afiya ta koma ta ci gaba da kalla gaba ɗaya, sai ta raina nata ɗakin da take ganin an ƙure maƙurar jere. Yanzu da ta ga wannan ɗakin sai take ganin nata kamar irin na ƙauyen nan da ɗan birni. Ɗan birnin ma cikakke wayayye mai tarin ilimi. Baƙin ciki haɗi da ƙyashi da hassada suka cika ta, da ƙyar ta bar ɗakin zuwa nata tana sakin tsaki a jere kamar jaririyar tsaka. Suna zuwa da ita aka karɓe ta zuwa emergency, haka suka zauna jigum-jigum ba wanda ke cewa komai, musamman Hajiya Kaka da har yanzu hankalinta ba kwanciya ya yi ba. Shin ba ta da lafiya ne da har yayi nisan da ta suma amma ba ta faɗa ba? In kuma ba haka ba ne to me ya same ta? Amma ai in rashin lafiya ne ya kamata ta faɗa a sani don a ba ta magani. Shi kam a ransa gaba ɗaya hankalinsa baya gare ta, yana can ga tunanin gyaran da ke jiransa don dole yau zai koma aiki don hutu ya yi da niyyar don da hutun ya niyyar ɗauka na sati ɗaya wai amarci, sai dai rashin sabo da zaman ya sa ba zai iya zaunawar ba. Ga ita yarinyar wato Amal wata irin bagidajiya ce da bata san yadda za ta tafi da mutum ba balle har ya ji shauƙin zama. Fitowar likitan ya katse musu duk tunaninsu, hannu ya ba wa Saif suka yi musabaha kafin ya nuna musu hanya alamun su biyo shi. Zama suka yi cikin kujerun da suke ofis ɗin, ya yi ‘yan rubutu ya ɗago ya kalle su su dukansu. "Hajiya, ku ɗin su waye a gare ta?" Kakar ta ce wannan kuma yayanta. Ta ce wannan kuma yayanta kuma mijinta. Kaka ta ba da amsa a dake ranta cike da fargabar abin da zai ce yake damunta. Fatan Allah ya sa ba wani babban ciwo ba ne don su dai ba kuɗi gare su ba. Garin ya yarinya ta samu gocewar gashi amma ba ku sani ba. Gashi da alamu kuma kwana da ɗan waje. Alamun kwana wajen kwanan da ta yi ba a duba ba wajen ya yi tsami. Banda haka kuma ga yunwa da ke tattare da ita. Domin bincike ya nuna rabonta da abinci tun shekaran jiya. Wannan wani irin sake da kuma rashin kula ne, Hajiya? Sai da kaka ta sadda kai don kunya, a gidansu a ce yarinya ba ta ci abinci ba har kwana 2, ai dole da kunya. Kuma fa wai don Allah ba wai don Allah bai hore ba ne, a'a, kawai sakaci ne. Faɗa sosai likita ya yi, Hajiya Kaka na ba shi haƙuri ta faɗa masa za a kiyaye, yayin da shi kam sai ci kanka bai ce musu ba sai kallon su da yake kamar wasu sabbin halitta.
Sannan kuma akwai ƙuna a yatsunta, da alama kuma an ba wa yatsun wahala bayan ƙunar da ke jiki, kuma ba a zo asibiti da wuri ba. Ta fara ɗan shiga hannun, sai dai ba sosai ba. Yanzu dai mun ɓare, mun wanke mata, an sa magani gaba ɗaya, an jima insha Allah za ta dawo hayyacinta. Mun gode likita, yanzu nawa ne kuɗin da za mu biya? Ba wasu kuɗi ne masu yawa ba kasancewar asibitin na gwamnati ne. Hajiya Kaka ta tsaye a kan Saif sai da ya biya komai, yana ƙunci yana komai, sannan suka wuce ɗakin da Afiya take. Harara kam Saif ya yi mata tafi buhu 10 don haushi. A kan me Hajiya Kaka za ta sa shi kashe kuɗinsa a kan wannan mara amfanin, ko kuwa shi ya ce kar ta ci abinci, ko shi ya ƙone ta ne? Shi dai wallahi sai Allah ya saka mishi. Ka koma gida ko don ita waccan da ka bari, ba zan ce kar ka fasa baƙin ran da ka shirya a kan wannan baiwar Allah ba, sai dai ka sani Allah yana ganin ka kuma baya bacci, kuma ba azzalumin bawansa ba ne, kuma Allah ba azzalumin bawansa ba ne sai wanda ya zalunci kanshi. Tsamiya yana kallon Hajiya Kaka don maganar ta shige shi sosai, amma fi sabilillahi me laifinsa a nan? Shin shi ya hana ta bacci ko shi ya sumar da ita? Amma Hajiya, ni ne me na yi? Ɗaga masa hannu kawai ta yi tare da nuna masa ƙofa alamun ya wuce. Jiki ba laka ya fita a ɗakin yana ƙara jin haushin Afiya a ransa. Rai a ɓace ya fice, haushin Afiya na sake ninkuwa a ransa tunda yake da Hajiya Kaka ba ta taɓa faɗa masa kalamai masu zafin wannan ba, har da wani korar shi kamar dama ya ce mata yana son zama ne. Da ɓacin ran Afiya Saif ya koma gida inda ya tarar da wani kayan haushi. Falon su, ko ya ce sashen Amal, gaba ɗaya a ƙazance, ba wai ƙazanta irin shararriyar nan ba. Amma wajen Saif shahararriya ce, yana ankare da Amal tun da aka kawo ta gidan ba ta ɗau tsintsiya da sunan shara ba, yau kwana 2 kenan. A idonsa sai yake ganin ko'ina ya yi ƙura da kayan da ba kyan gani. Jiya ma sai da ya mata jan ido kafin ta ɗan tattare wajen da suka ci abinci, shi gaba ɗaya sai yake ganin kamar ba Amal ba. A yadda ya santa a waje mai ƙwalli da ƙyalƙyali, yanzu kuma saɓanin haka ne, amma ba ƙyale ta zai zo ba don shi kam mutum ne mai son tsafta da yake abu kaɗan yake sa shi ƙyanƙyami, domin ba abincin kowa yake ci ba balle a je ga ruwa, sai ya yarda da tsaftar mutum tukunna. Daga ƙofar falon da yake tsaye ya shiga kiran Amal cikin ɗan ɗaga murya. Kira uku ta fito daga bedroom tana gyara zaman ɗaurin ɗankwalinta. Da alama bayan fitar su kwanciya ta koma ta yi. Yanzu ya dace falon ne ya zauna haka kamar ba mace ce a cikinsa ba. Falon ya sake kula, falon ta bi da idanu ta, sai dai ita bata ga komai da zai sa ya faɗa haka ba, sai ta kalle shi irin kallon me yayi. Bana ciki da ƙazanta kin ji, kina nufin baki ga yadda falon yake a ƙazance ba ne ko me? In kin saba ƙazanta a gidanku tun wuri ki aje ta, don ni ba zan ɗauke ta ba. Iya kafin na yi wanka na fito ki tabbata kin gyara komai a sashin nan. Zaro ido ta yi kafin ya yi wanka, lallai ma to ita an ce masa inji ce ta iya yadda za ta yi, ai da za ta yi. Ratsa ta yi ya wuce bedroom ya shiga wanka don suna da ruwa da drum a drum, kullum yake jan ruwan ya cika su. Da gunguni take aikin, tana yi tana zumbure-zumburen baki don ita gaskiya ya takura mata. Ko da take ganin sa a waje ai ta ɗauka in ta shigo gidan tsaurinsa zai ɗan ragu, amma ina sai ma ƙaruwa da ta ga yayi a kwana 2n da ta yi a gidan.
Tana sauke numfarfashi ta samu ta share falon da bedroom, ta dungurar da tsintsiyar tana jin tsaki can ƙasa-ƙasa. Iya abin da za ta yi kenan wallahi, sai dai shi ya wanke toilet ɗin, in kuma ba haka ba a bar shi a yadda yake. Ko da ya fito ya ga gyaran da ta yi, tsaki kawai ya yi, don ko shi da yake namiji yana yin gyaran ɗakin da ya fi haka, wai a sunan an gyara ɗaki, amma ko zanin gado bata canja ba, ba wani ɗan turare, ba komai. Kai Allah ya sawwaƙa wa wasu matan, amma ko ta halin ƙaƙa dole ta gyara don ba haka yake hango matar auren shi ba. Zama ya kan sofa bayan ya gama shiryawa, yunwa yake ji don jiya da daddare ba wani abin kirki ya ci ba. Kazar da ya shigo da ita Amal ce ta cinye fiye da rabi, ɗan abin da ya ci bai wani taka kara ya karya ba. Amal, ba ni abinci, yunwa nake ji. Sororo tai tana kallon shi, wani irin abinci kuma yake magana ita da take amarya. Yaya, ai ban fara girki ba ko? Kallon mamaki ya yi mata, me take nufi, ko tana nufin ba ta dafa komai ba bayan a gabanta Hajiya Kaka da ke musu ta fita asibiti, to me take so su ci yanzu? Haɗe rai yana mata wani irin kallo da ya sa take cikinta ya tsure. Ba na son shashanci fa Amal, hala ke baki san ya kamata ba sai an ce miki, ko kuwa ba a gabanki kaka ta tafi asibiti ba, yanzu da baki ɗaya to me za mu ci? Ba abin da Amal ta ce sai raba ido kawai da take, ita dai Allah ya sani ba ta yi wani tunanin dafa komai ba, don ita a saninta amarya sai ta yi kwana 7 take fara ɗora tukunya. Tsaki ya tashi ya fita fu kamar zai tashi sama don haushi da yunwa. A ƙofar gida ya tsaya ya kasa fita, shi wallahi kunya yake ji ya je siyan shayi bayan an san ya yi aure har mata biyu. Banda haka ko kafin ya yi aure bai taɓa fita sayan shayi ba saboda Hajiya Kaka ke musu komai, amma shi ne sai yanzu zai fara, kai gaskiya ba zai iya ba. Kanti ya je siyo indomi guda biyar da ƙwai shida, sai Lipton, madara da siga aka sa masa a leda ya taho gida. Bai shiga sashen su ba, ya tsaya a tsakar gidan ya shiga kiranta. Da sauri ta fito sai dai fuskar na a ɓace don ita ba abin da ta tsana sama da aiki. Ta fi son ta so ta ji ta kwance a dafa a miƙo ta cinye a ɗauke filet a gyara wajen, kuma haka mamanta ta goya mata baya, ƙannenta ke yin komai a gida. Gashi nan ki ɗauka ki haɗa mana kari, indomi ɗin ki haɗa da ƙwai ki soya don har da su kaka. Ɗaukar ledar ta yi ba don taso ba sai don ba ta ga fuskar kawargi ba ta wuce kicin. Wutar ta shiga ƙoƙarin kunna itacen har hawaye sai da ta yi wajen cikin takaicin irin aurenta. Kowace amarya na yin aurenta ta huta, amma shi ne ita za a haɗa ta da itace a kwana biyun aurenta. Gaskiya ba za ta yafe waccan banzar yarinyar ba don duk da bata suma ba da ba hakan bata kai ga faruwa ba. Da ba a kai ta asibiti ba balle ala har a haɗa ta da girkin ice. Ko kafin ta gama ta yi wujiga-wujiga da ita kamar wadda ta shekara gaban murhu. To dama ba yi take yi ba, ina za ta wahala. Gaba ɗaya ta ɗauka ta kai masa gaban shi ta dire ta wuce bedroom. Sai da ta kwanta kan gado ta sha kukanta kafin ta yi wanka ta sake kaya ta fito don karyawa. Wannan guda huɗun ki samo flask ki sa a ciki sai ki haɗa shayi a wani flask ɗin in kai musu. Kallon huɗun da ya nuna ta yi takaici na cika ta, ba dai yana nufin wannan guntayen da ya ajiye shi ne za ta ci ba, su kuwa da kakarsa da matarsa ya kai musu har huɗu bayan ita ta sha wahala ta yi, sai kawai ta fashe da kuka.
Sake da baki Saif ya tsaya kallon ta da mamakin me aka yi mata take kuka haka. Iya tunaninsa shi dai bai ga abin da ya mata ba, maybe jin daɗin kukan take yi. Yin wannan tunanin sai kawai ya miƙe bai ce mata komai ba, bai kalle ta ba talle ta tsara lallashi ya ratsa ta ya shige ɗaya bedroom ɗin da take ajiye kayan kicin ɗin. Sabon food flask ɗin ya ɗauko cikin kwalansa, haka Mati ya fito ya shiga haɗa abinsa. Duk kukanta ya ɗauke ganin sababbin kayanta yana zuba abinci zai kai wa matarsa. Tab wallahi ba za ta sabu ba. Da sauri ta ƙaraso gabansa tana ɗaukar murfin food flask ɗin. Amma ba a cikin wannan flask ɗin za a kai musu abincin ba ko? Sabo ne ban taɓa amfani da shi ba kuma yana da tsada sosai. Kallonta ya ce to sai aka yi ka kai musu a leda kawai kaga kar a fita da shi ya faɗi ya fashe. Kallon banza ya watsa mata. Hajiya kakan ce zan kai wa abinci a leda don baki da mutunci, hala za ki iya bawa mamanki abinci a leda kenan. Tashi ta daga kusa da shi don yadda ya haɗe rai tsoro take kar ya ce zai make ta jin ya ambato mamanta ya sa ta kauda fuska gefe tana ƙunƙuni. Ni dai kar ka kuma sako mamana a misalinka ko banza ita ta haifa har ka aura. Gefe ya janye kayan flask ɗin ya taka kusa da ita, wuyan rigar ta ya riƙe tare da matse ta jikin gado. Ban taɓa sanin baki da tarbiyya ba sai yau, ashe dama haka yake ban sani ba, tabbas za ki sha wahala a nuna don sai na tabbatar na cusa tarbiyyar da kika gagara samu a gida cikin wannan cusasshen kan naki, sakarya mara hankali. Bari ki ji, akan Hajiya kaka zan iya baki tikitin komawa gidan ku a yanzun nan in za ki saita wannan mara kunyan bakin naki ki taimaka kanki in kuma gidan tsoho kike buƙata sai in sallame ki ki koma can da zama. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu kwana lafiya.